A yau na kawo muku labarai guda biyu wanda za ku gani tamkar daban-daban ne, amma fa suna da asali guda: tashin hankali a cikin gidajenmu da kuma tsarin zamantakewa wanda kullum komawa baya yake. A ranar 25 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025, jihar Filato da wasu ƙungiyoyi da dama masu zaman kansu sun shirya tsaf domin gudanar da 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. Ma'ana kwanaki 16 na gwagwarmaya domin a kawo ƙarshen cin zarafin jinsi. An fara gudanar da gagarumin tattakin ne a garin Jos, ƙarƙashin jagorancin uwar gidan gwamnan jihar Filato mai suna Helen Mutfwang. Kwamishiniyar mata da kuma ci gaban jama'a ta jihar Filato mai suna Caroline Dafor ta bayyana cin zarafin jinsin a matsayin barazana ga ci gaban ƙasa, sannan kuma ta yi kira da haɗa hannu da ƙarfe domin kawo ƙarshen sa. A inda daraktan Spring na Arewa ya bayyana cewa jaddada ilimi shine zai zama garkuwa wajen hana tashin hankalin. Sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka halarci wannan tattaki sun bayyana nasu ra'ayoyikan, a inda wasu suke ganin cewa ba za su taɓa yarda da cin zarafin mata ba, wasu kuma suna ganin cewa za su ƙara ƙaimi domin mutunta mata da kuma sauran 'yan uwa. A inda aka mai da hankali wajen kawo ƙarshen cin zarafin mata a tattakin da ya faru a jihar Filato, an bar wani gagarumin tashin hankali da ya faru a garin Jibiya da ke jihar Katsina, a inda ake zargin wata amarya da kashe mijinta har lahira bayan kwana 3 kacal da ɗaura aurensu. Marigayin wanda ake kira da Abubakar Abdulkarim, amma an fi saninsa da Ɗan Gaske, ya auri Zainab Muhammad ne a ranar 18 ga watan Nuwamban nan. Tashin hankalin ya faru ne a ranar 23 ga wannan watan Nuwamban. Marigayin mai suna Abubakar Abdulkarim, wanda aka fi sani da Ɗan Gaske, ya auri Zainab Muhammad ne a ranar 18 ga watan Nuwamban nan da muke ciki. Tashin hankalin ya faru ne a daren 23 ga watan Nuwamban nan da muke ciki. Rahotanni sun bayyana cewa daga bakin waɗanda suka san Zainab Muhammad, wacce ake zargi da kashe angonta, ta sha yin aure lokuta da dama tana fitowa, a inda dangin marigayin ba su san wannan labari ba. Tashin hankalin ya faru ne a yayin da ta kai masa hari da wuƙa yana cikin bacci a daren 23 ga watan Nuwamba nan da muke ciki. Ta hallaka shi har lahira, ta ji masa ciwuka a wuyansa. 'Yan sanda sun tabbatar da wannan zargin da ake yi, sannan kuma sun ce suna tsaka da bincike domin gano abin da ya faru. A lokuta da dama muna mai da hankali ne wajen kawo ƙarshen cin zarafin 'ya'ya mata da kuma yara, kamar yadda ya faru a wannan tattakin na jihar Filato da ma sauran gurare. To amma fa muna bari, ko in ce ba ma ba da mahimmanci wajen fitowa a kawo ƙarshen cin zarafin su ma 'ya'ya maza. Idan muka yi duba yadda 'ya'ya mata suke kashe mazajensu har lahira, muka ɗauko labarin Maryam Sanda, Hafsat Tutu da wanda suke tsakaninsu har zuwa Zainab Muhammad, za mu ga cewa wannan babban faifai ne da ya kamata mu zauna mu kawo ƙarshen shi shi ma. Babban taro da aka haɗa wannan manya-manyan ƙungiyoyi masu zaman kansu, ya kamata a ce an tattauna kowane ɓangare na cin zarafin jinsi. Babban fili da aka haɗa wannan manya-manyan ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke da ruwa da tsaki wajen kawo ƙarshen cin zarafin jinsi, ya kamata a ce an duba dukkanin ɓangarorin cin zarafin jinsi an kawo ƙarshen su. Menene ra'ayinku? Ku faɗa mana a comment section. Sannan kada ku manta ku biyo mu domin kallon shirin labarai da sauran shirye-shiryenmu na Idon Matambayi Network a dukkanin shafukanmu na sada zumunta, Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube. Mun gode.